Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Mata suna son auren maza waɗanda suke da waɗannan halaye guda biyar kamar haka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Idan ana maganar zaɓar abokin rayuwa, yawancin mata suna zaɓar wasu halaye ne na maza kafin amincewa da yin soyayya da namiji. Mata suna duba wasu halaye da suka dace da tsarinsu. Kuna iya mamakin dalilin da ya sa macen da kuka daɗe kuna tare ta ƙi amincewa da batun aurenku. Yana iya yiwuwa ba ku da halayen da zan lissafa a wannan bidiyo. Mutane suna yawan magana akan kuɗi. Haka ne, amma kuɗi ba lallai ba ne ya zama abu mafi mahimmanci ba. Yawancin mata masu ɗabi'a da mutunci suna zaɓar abokan rayuwarsu ne bisa wasu dalilai fiye da kuɗi. Ko da kuwa kuɗi yana da muhimmanci a cikin zamantakewar rayuwa. Don haka ne na zaɓi na yi muku bayani waɗannan halaye na wasu mazan da mata suka fi so da burin son samu domin yin aure. Ga su kamar haka. Na farko, namiji wanda zai iya kare su, ko da sun yi kuskure. Mata suna son namiji da zai tsaya musu a fili. Mata ba sa son su auri mutumin da zai rabu da su wanda ba zai iya kare musu mutuncinsu ba. Wasu mazan suna kasa kare abokan zamansu mata a bainar jama'a. Idan matarka ta yi kuskure, ka tabbatar ka tsaya mata a gaban wasu kuma ka yi mata gargaɗi mai tsauri da gyara a sirrance. Na biyu, wanda zai iya yi musu nasiha. Yawancin mata suna son samarin da za su jagorance su kan hanya madaidaiciya kuma su yarda da duk wani shawarar da suka yanke a rayuwa. Budurwarku tana buƙatar ganin ku a matsayin misali a gare ta. Ba ka son matarka ta nemi shawara daga wasu mazan yayin da kake kusa da ita a matsayin mijin aure. Na uku, mai girmama su. Mata suna son namijin da zai girmama su da ganin ƙimarsu kamar yadda maza suke yi. Yawancin mata suna son su auri namiji mai daraja ra'ayinsu kuma yana da hankali a rayuwar yau da kullum. Na huɗu, mutum mai riƙon amana. Ko da yake yana da sauƙi a faɗi, amincewa yana da wuyar samu ga wasu mutanen. Mata kuma suna son abokin tarayya da za su dogara da su kuma su riƙe musu amana na tsawon rayuwarsu. Na biyar, mai taimako. Yawancin mata suna ɗaukar wannan a matsayin ɗaya daga cikin halaye masu mahimmanci a cikin rayuwar ma'aurata. Maza da yawa ba su da ilimin da ya dace don taimakawa abokan zamansu mata. Yawancin samari ba za su ƙyale matansu su yi abubuwan da suke da kyau da kuma so ba. Waɗannan su ne halaye biyar wanda yawancin mata suke son samun namiji da su. Akwai matan da su ba kuɗi ne damuwarsu ba, su kawai kulawa, kariya, taimako da kulawa suke buƙata daga wajen namiji. Da fatan maza za a kula kuma za a kiyaye da waɗannan halaye waɗanda mata suka fi so. Kuma da fatan za ku yi ƙoƙari idan ba kwa ɗaya daga cikin waɗannan halayen ku gyara. Allah ya datar da mu, amin.